Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu kallon sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake da mu a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau fa muna daren Lahadi 12 da watan 7 shekara ta 2026, wanda ya yi daidai da daren Lahadi 27 da watan Muharram shekara ta 1448. Lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fati Bubakar Ada. Mu fara da ce muku dai a ƙarƙashin jagoranci ministan cikin gida General Tumba Muhammadu ne aka kawo ƙarshen zaman taron tattaunawa na magajin nan gari, wanda ya haɗa magajin nan gari 255 na faɗin ƙasar ta Nijar. Zaman taron da yake da nasaba akan bin hanyoyi wanda zai tabbatar da tsaro a dukkan faɗin ƙasar ta Nijar. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Alhaji Abubakar Bizo.
Tun wuni na farko na wannan muhimmin taro na ƙananan hukumomi na Nijar, an samu caccanza yawu sosai da sosai tsakanin manya-manyan masana da kuma magajin nan gari, tare da halartar mambobin gwamnati da dai sauran wakilai da suka fito daga jihohi guda takwas na ƙasar nan. An soma ita wannan muhawarar ne da jawabi na farko da babban magatakardan ofishin ministan cikin gida, cewa da Ayuba Abdurrahman, ya yi a gaban idon ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, Général de Division Mohamed Tumba, da kuma mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, inda babban magatakardan na ofishin ministan cikin gida ya yi fashin baki sosai akan ci gaban da aka samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta wajen tafiyar da harkokin jagorancin ƙananan hukumomi a Nijar. Daga nan sai babban daraktan ofishin ANFICT ya yi bayani dalla-dalla zuwa ga su waɗannan magajin nan gari dangance da hanyoyin da suke iya bi domin samun kuɗaɗen da za su tafiyar da ayyuka na ƙaruwar al'umma a cikin hukumomin da suke jagoranta. Bayan haka ne sai aka gabatar da wato sakamakon ayyukan da ƙananan hukumomi kimanin guda 100 na Nijar suka yi a shekara ta 2025 ɗin da ta gabata. Bisa ga sakamakon da suka gabatar, komin ɗin Gidan Amumun da kuma komin ɗin Rumbu da ke cikin yankin jihar Maraɗi, sannan da ƙaramar hukumar Bombay da ke cikin jihar Tawa, waɗanda suka nuna ƙoƙari sosai a cikin ayyukan gyaran gari da kuma kyautata halin rayuwar al'ummominsu. Ga dai irin abin da su waɗannan wakilai na al'umma, magajinan garin waɗannan ƙananan hukumomi da suka samu lambar yabo, suka yi mana.
Na Shama Shehu, administrateur délégué commune rurale Gidan Amumu. Tun bisa ga lokacin da an kai nommé na administrateur délégué, na aza guri na cewa ya kamata a ce bisa ga aikina, bisa ga ƙoƙarina, ya kamata a ce in nuna ma waɗanda sun ka turo ni, mayya-mayyan hukumomin nan, in nuna musu da cewa ba su zaɓen tumun dare ba. Kuma haka mun ka yi. Don cimma wannan guri da na aza, tun zuwa na, na yi aiki bisa ga abu uku. Na farko, akwai kyaukyawar hulɗa da bin ƙa'idodi da na tsara da dukkan ma'aikata. Ma'aikatan da nake tare da su, service technique, tutelle ca préfecture, da dukkan manyan ma'aikata service technique da chefferie traditionnelle ca sarautar gargajiya, mun yi ƙoƙarin mun kyautata hulɗarmu tsakaninmu da shi. Sannan na biyu, mun kai aiki bisa doka da oda. Dukkan abin da matakin da za mu ɗauka, mun tura shi ga hukumomi wajen contrôle de légalité, kenan préfecture sun diba. Sannan mun yi aiki da conseil technique na daga préfet har daga service technique, daga sauran ma'aikata na nan commune, mun aiki da su. Sannan abu na biyu shine mobilisation, c'est-à-dire samayya, kakane za mu yi mu yi samayya. Na farko, budget, budget ɗin commune ɗita. In mun ka tai budget na aka ca budget participatif, budget na wanda budget za mu kirayo dukkan al'umma, wakilan al'umma. Mu tsaya mu tattamna, mi kuke son a yi nan ga, mi kuke son a yi nan, mi kuke son a yi nan ga. In mun ka gama budget, kowa ya san abin da za a yi, sai mu ce musu to, budget dai gashi an yi, sai da kuɗi ake yin shi.
Sannan mu kire kuma mutane mu renforcen waye kai, sensibilisation, bisa ga taro da muka bi garuruwa garuruwa, muna jan hankalin hukumomi na gargajiya da cewa abin da za ku basuwa taku gudunmawa ta don sabili da gina commune ɗinku. Sannan kuma mun yi renforcen sensibilisation sama radio communautaire, ana watsa sabili da dukkan lahirin ƴan commune su san yadda ake ciki, su san ayyukan da commune ga yi. Na uku, mun yi mizan shi bisa ga ayyuka, ayyuka waɗanga zahiri waɗanda za ka gani. Ayyuka su ne ke ba da gudunmawa ko shi jawo hankalin al'umma cewa su biya diyya. Mun gina kalalluskuwa, ka classe in ka gina, an ka yi forage, in ka yi salle de soins, ka harakar likita. Wannan mutane sun yi ganin shi a zahirance. Sannan shi ke sa mun ka samu yardan mutane, ayyukan da muka yi musu suna gani, runhuna cikin kasuwa da wasu abattoir abattoir da muka yi musu. Shi ya sa mun kai gagner confiance ɗin mutane, sun ka haɓaka harakar samayya. Da kuma sannan bi sau da ƙafa da mun kai ta yi na collecteur masu amsar diyyan nan sabili da mu samu kyaukyawan sakamako sa'ad da Allah ya kawo mu wanga mataki.
Ni ne Capitaine Musa Muhammadu, AD na Azagwar da Rumbu. Lalle a wannan taron an ba mu galabar matsayi na biyu. Shi kuma akwai wasu hujjoji da aka ba da wanda an ce su ne na zaɓe mutanen. Gare su ne mu kuma Allah ya sa commune ɗin da ta hito galaba ta biyu. Donc duk ƙoƙarin dai da mun kai dai, wanda kowa dai yake tambaya dai, da muka zo ma dai mu haɗin kai ne muka yi sosai tsakanin ma'aikatanmu. Donc ma'aikata da su duka muke aiki. In ba ni shawara ni kaɗai ko in ɗauki décision ni kaɗai, tare da su nake yi. Kuma muka tattaro masu garuruwan nan muka sa su kusa gare mu. Su ma muka ɗan bincike, muka ɗan kewaya cikinsu, muka ga meye matsalolin su wanda zai sa za mu kusanta gare su sosai. Donc shi ne ya sa muka ɗan déceler kama matsalar ruwa gare su da matsalar karatu. Parce que yaran su suna da matsalar karatu, kullum in sun kai wani niveau sai su bari, da harkar lahiya. Donc abin da ya sa muka ɗan samu confiance ɗinsu da farin harko dai a fannin l'école. Muka zo muka iske yaran su suna examen na brevet shekara 9 suna 0%. Maintenant ni da na zo na ga SG ɗin na ya zo, shi kuma mushen l'école ne. Shi ma ya yi wajen shekara 7 yana karanta su a école. Donc sai na ce mishi abin da ya kamata nan mu kama musu bisa fannin karatu shine kai da kanka sai ka sa hannu cikin miyar. Parce que sai ka ɗauki craie ka ba da karatu, kuma bai damu ba, sai ya amince. Muka yi ɗan accompagner su parce que mushanni ma wani lokaci suna ɗan kure, babu diya. Donc voilà comment on a accompagné. Et en plus, akwai wasu suivi wanda a wani lokaci sai abin ga ɗinsu, contrat ɗinsu ta ida. Donc nan kuma sai muka tattara mutane muka kwatanta musu, to kun ga kuɗin ga naku da kuke ba da na lanho, yanzu muna so mu yi amfani da su saboda mu ɗauka muku mushannin l'école waɗanda za su taimaka ma ɗiyanku ku samu ku ga résultat na ƙwarai.
To, ƙwarai gaske, dan sunana Bobe Asuman, inspecteur divisionnaire de police, administrateur délégué de la commune rurale de Bambey. Lalle ƙoƙarin da muka yi shina da yawa, da tun lokacin da na kama aiki a cikin commune kin Bambey, na tar da sarki da hakimai da jama'a, malamai da kinginsu da ƙungiyar mata, mun ka gamu nan gidan sarki, ni ce to, ni fa an bani amana. Amana ga da an ka bani, ni kuma zan zuwa in gwada muku ita, ni ma ni baku amana, mu samu mu yi aiki tare, mu hidda commune daga cikin kunya, mu yi aiki yadda ya kamata, hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa. Sarki da jama'a sun ka ce sun yi na'am, sun yarda da wannan abu, insha Allah suna kama mini ko ta wani hali. Ni ce to, na gode ƙwarai. Donc bisa ga haka nan da sun ka bani incin, sun ka bani raida, mun ka shiga cikin ayyuka. Mu ne mun ka shiga cikin neman kuɗi, neman taxe na kasuwa, Jangali da kinginsu. Cikin haka nan ni samu ni sai mota yadda muke yawo, muke zarganiya cikin dazuzzuka, gari da gari, daji da daji, muna sensibilizan mutane bisa ga harkar su kawo kuɗi, su kawo kuɗi. Kuma insha Allahu Allah ya sa sun kai ta badawa. Da sun kai ta badawa mun ka samu kuɗi da yawa ga sunan ko ina. Kuma duk hitar da zani ina hita da président des jeunes da le directeur communal de la radio. Duka shi an maître de cérémonie, shi ga buɗe komi, yana ƙara daidaita mun harkokinmu da population. Population suna gane abin da muke faɗi, kuma sai shi aika labarun ko ina cikin commune, kai har cikin ga ƴan diaspora su ma suna ji. Sai kowa yana taɓi suna cewa kai lalle yau yanzu dai sun samu ma'aikaci wanda ya kamata. Kowa da kowa su kama muna mu tada commune nan tsaye. A nan da muke samun kuɗi suna shigowa, sai ni tahi ni clôture na kasuwa uku na bétail. Kasuwan nan uku shine Gile, Danfan da Bambai. To daga nan mutane sun ka ƙara cewa insha Allah lalle wanga aiki ya zo. Kuɗi dai taxe shigowa dai suka ko da wani lokaci. Ban ƙare yin abubuwa ba kuma sai da ni tafi har wa yau ni biɗi wata CEG da UNICEF ta yi muna, babbar CEG ce inda yara ƙanana ake héberger su, nan suke kwana, suna da dortoir da komi. Ni ga lakwalkin nan ba ta da clôture, ni clôturanta. To wannan abun da ni har la représentante de l'UNICEF ta ɗaga min hannu. Bayan wani abin da aka kinki ta yi mini ƙoƙari ƙwarai kuma ta yi mini godiya ƙwarai bisa ga wannan acte da ni bisa wannan clôture da ni motan CEG. Lalle duk abin da muke, mata ina gani suna kama muna ƙwarai cikin harkokin tahiyar ayyukanmu na commune kin Bambai.
Bayan haka sai aka biyo da bayanai na mambobin gwamnati waɗanda su ma ɗaya bayan ɗaya suka yi fashin baƙi a game da irin yadda suke iya ba da gudunmawa a cikin ayyuka na ƙaruwar al'umma a cikin ƙananan hukumomi, hasali ma dangance da abubuwan da suka shafi harkokin tsaro, kula da ƙoshin lahiya, karatun boko da kuma tattalin arziki da dai sauransu. Shugabar gidauniyar ceton ƙasa ita ma daga nata ɓangare ta yi bayani zuwa ga su waɗannan magajin nan gari dangance da irin gudunmuwar da za su iya bayarwa a cikin wannan gidauniya saboda tafiyar da ayyukan ginin ƙasa. A wuni na biyu an gabatar da muhawarori da kuma bayanai akan inda aka kwana dangance da tsare-tsaren tafiyar da jagoranci na ƙananan hukumomi, inda wasu daga cikin magajin nan gari suka buga raskonar ire-iren nasarorin da suka samu da kuma fasahohinsu na tafiyar da jagoranci domin musanyar fasahohi tare da takwarorinsu na sauran yankuna daban-daban. Bayan haka ne aka karanto da koke-koke da kuma buƙatu na ƙananan hukumomi dangance da kuɗin shiga a asusun wato ƙananan hukumomin da kuma sauran ire-iren buƙatun da za su taimaka musu wajen cimma babban gurin da ƙasarmu ta sa gaba na tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma kwanciyar hankalinta. To dangance da haka mun tuntuɓi ɗan farar hula ɗan gwagwarmaya a nan Maraɗi cewa da Malam Isaka Isa, ga kuma abin da yake cewa.
To abin da muke so ga 'yan ƙasa, lalle AD AD da kuke ganin su, AD ba kuɗi ke gare shi ba. Kuɗinmu ne mu 'yan ƙasa, mu ne ake haɗa wannan kuɗaɗe da su ne ake yi ma ƙasa aiki. Kenan mutum ba ya yiwuwa ka ce babu hanya mai kyau, babu abubuwa masu kyau, amma kuma kai ba ka iya hidda jangali na ƙasa ka biya, ba ka iya ɗauka haraji ka ce ka biya ta ƙasa a yi aikin ƙasa da shi. Kenan shine wannan ne muna son 'yan ƙasa su kama, su kama. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba da haraji ne na ƙasa, da jangali ne ta ci gaba. Sannan har ƙasashen da kuka gani a dawa suke taimaka mu a can da suke ganin kamar suna taimaka mu, sai sun da wannan harajin ne nasu na ƙasa in suka haɗa suka biya buƙatun ƙasar su, to ko har su taimaka mu a da. To yanzu babu wata ƙasa da ke taimaka mu illa mu ne, da ruwan ciki ne ake jan na rijiya. Mu ne arzikin da ke cikin ƙasarmu da kasuwancin da muke da su ne ake ƙoƙarin wasu ayyuka kuke gani a yi mu. Da wannan jangalin ne da kuke gani ake samu ko iko da ake zuba musu mai harkar patrouille na Police Nationale, da shi ne ake zuba musu suke yawo don mu kwana lahiya mu tashi lahiya. Cikin wannan jangalin ne cikin mairie take wannan ƙoƙarin. Da su ne wasu wutace in suka lalace ake ƙoƙari a gani an sa. Da su ne hanya in ta lalace ake ƙoƙarin a gani an yi mu wasu hanyoyi wanda za mu, ko kuma ruwan sha a ga an jawo. To in aka ce ba a biyan jangali na ƙasa, babu ci gaba. Kenan muna son 'yan ƙasa don Allah su ba da goyon baya, ba 100 bisa 100 ba, 1000 bisa 1000. A ƙara ba wa'annan bayan Allah Goyon baya da ƙarfin gwiwa wanda mu ma za mu samu mun gina ƙasarmu.
A ƙarshe aka biyo da jawabin mai girma ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, cewa da Général de Division Mohamed Toumba, jawabi na rufe wannan muhimmin taro karo na 12 kenan na ƙananan hukumomi a Nijar. A cikin jawabin, minista ya bayyana farin cikinsa game da irin yadda su waɗannan magajin nan gari da sauran wakilai na al'umma suka ba da himma sosai wajen tattaunawa tsawon kwanaki guda 2 saboda tsara hanyoyi na tafiyar da jagorancin ƙananan hukumomi a tsanake. Sannan ya yi fatan dukkanin ire-iren shawarwarin da aka ba da a wannan zama da kuma ire-iren buƙatun da aka fito da su, to za a yi riko da su gigi saboda a samu a tsara siyasar tafiyar da jagorancin ƙananan hukumomi a Nijar, wacce za ta sa a hidda suhi a wuta a nan gaba a ƙarƙashin jagorancin magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani.
Sai mu leƙa a jihar ta Doso. A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar na Doso da kuma jami'an tsaro aka gudanar da sallah da yin karatun Alkur'ani mai girma, musamman ma a barikin nan ta soja da ake kira da ita Compagnie Agali, wanda ya haɗa al'umma maza da mata, yara da manya, domin karanta Alkur'ani mai girma, yin alkunuta, yin salloli na addu'o'in zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a cikin ƙasar Nijar, musamman ma a cikin waɗannan ƙasashen na AES, inda kuma aka yi fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare jami'an tsaron ƙasar namu. Ga dai ƙarin haske daga abokanan aikin namu daga yankin na jihar ta Doso, Umar, abin da yake cewa.
Da yawa ne 'yan uwa musulmi wanda sun ka halarci babban masallacin na Compagnie ta 72 da ake kira da Compagnie Agali da ke nan Doso, wadda kuma haɗuwa ce da an ka tsara ta domin a yi karatun Kur'ani mai tsarki a kuma yi fatiya Allah ya dawwamar da ƙasarmu bisa kwanciyar hankali. Wannan haɗuwa ta samu halartar magabata wanda a cikinsu akwai kantoma na gundumar Doso, Chef d'escadron Bubakar Ali Shina, inda ya tsoma albarkacin bakin shi ga abin da ya ce, sai mu saurare shi.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu dama muka halar nan wannan babban masallaci na Juma'a a nan Compagnie Agali ta babban ma'aikata, ko in ce hafsin sozawa na nan birnin Dosso, domin mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mun da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shahe mun hawaye, Allah ya ba mu lahiya da abun da lahiya ka ci, Allah ya aza mu bisa kan munahiki ko munahika, dare ko rana, yaro ko babba. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aza mu bisan kansu, ya ba mu sa'a. Allah, muna roƙo da sunan manyanmu, magabatanmu, muna kan saƙonmu zuwa a gare ku malamai da ku ci gaba duk inda kuke da roƙon Allah ya ba mu sa'a kuma ya ba mu kwanciyar hankali. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa.
Mai martaba Sultan na Doso ya kasance a can, inda ya jinjina ma jami'ai bisa rawa da suke takawa dare da rana domin kare al'umma da kayayyaki da kuma tabbatar da kwanciyar hankali cikin sassa daban-daban na jihar Dosso da ma ƙasa gabaki ɗaya. Sannan ya yi miƙa kira ga al'umma kan su yawaita fatiya domin Allah ya jidda ni'ima da albarka da kuma kwanciyar hankali ga ƙasar tamu ta Nijar. Sannan ne an ka yi fatiya wadda an ka yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Nufu Sirfidai. Fatiya wadda a cikinta an ka roƙi Allah kwanciyar hankali da ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin al'umma na ƙasar tamu ta Nijar da ma na ƙasashen ƙungiyar AES gabaki ɗaya.
Har wa yau dai muna a jihar ta Doso, musamman ma a garin da ake kira da shi Walwala, yankin na Dogon Dutse. Al'ummar wannan yanki, mazansu da matansu, sun gudanar da salloli Sabka karatun Alkur'ani mai girma na addu'o'i na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a cikin ƙasashen AES, musamman ma a ƙasar ta Niger, inda suka yi fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika gurin magabatan ƙasar Niger, musamman ma babban Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Ga dai ƙarin haske daga abikiyar aikin tamu daga Dosso, Maryama Sumaila.
Al'umma na garin Walwala da ke cikin barikin Dogon Kirya, gundumar Dogon Dutse, sun shirya wani gagarumin karatun Alkur'ani mai tsarki tare da sallah da kunutu da fatiya. Wannan babban taron dai ya samu shiryawa ne daga wanda ainihi na wannan gari na Walwala, wanda ake ce mishi Alhaji Bari, kuma tare da haɗin gwiwa magabata na yankin Dogon Dutse da sarakan gargajiya. Lokacin da ake gudanar da wannan babban bikin, lalle ya nuna cewa da wannan tsari da ya yi shi ne musamman don ganin cewa ƙasar mu ta samu kariya kuma da ƙasashen AES kuma da magabatansu. Bayan haka nan, da fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu dacewa bisa kan azzalumai. Magajin bariki na Dogon Kirya ya yi magana kamar haka.
Allah saka mana da albarka, kuma Ubangiji Allah ba mu zaman lahiya. Allah raba mu da ƴan ta'adda wannan lahiya. Malaman mu kuma masu samu a hanya kuma kar ku gaji. Ubangiji Allah saka muku da haira, ku ci gaba da inda kuke. Wanda ya ɗauki wani wanga ta yadda wanga alheri wanga, Ubangiji Allah saka musu da haira, Allah sa cikin mizani, Allah saka musu albarka.
Bayan bayanin magajin bariki na Dogon Kirya, shi ma kantoma na gunduma Dogon Dutse Yawo Ada ya yi bayani tare da sarkin kantonkin Dogon Dutse kuma da sarkin Fulani. Ga dai bayanin su.
Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana ga rana da mun ka zo nan Walwala a yi kunut kuma ya ma ƙasa addu'a. Wanda ka wannan tallahi a yi wannan addu'a, Ubangiji Allah saka mai alheri. Shine ake so ga ɗan ƙasa. In Allah ya baka hali, ka yi kishin ƙasarka. Allah kama zaman lahiya. Kuma muna fatan wagga damuna, Ubangiji Allah ya sabko muna da ruwa masu alheri. Allah ya kawo muna ruwan da za su unhwani al'umma da dabbobinmu. Muna kira duk ɗan ƙasa da zai yi sallah shi kaɗai ko cikin taro, a yi ma ƙasa addu'a. Ubangiji Allah kama zaman lahiya.
Kowa ya ci gaba da wannan addu'a da kun ga an yi, ko wurin wata ibada ta jam'i, ko mutum shi ɗaya ke, ko gona, ko a fage, a ci gaba da wannan addu'a na ce ya Allah ya kawo muna sauƙi, ya kawo muna zaman lahiya a cikin Nijar gaba ɗaya. Da mu da magabatanmu da jama'anmu, Allah ya kawo muna kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin Nijar.
Jama'an musulmi, namiji da mace, wanda duk ya yi sallah, ya yi ma ƙasa addu'a. Allah shi kawo muna kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Allah shi sabkan muna da alherin shi, Allah shi kawo muna damana mai albarka. A yi ta hankuri da juna, yanzu lokacin damana ne. Ku makiyaya ku tsare dukiyarku, ku ko manoma a yi hankuri. In mutum ya ga ai mai abin da bai kamata ba, akwai mai gari kusa. Ya tai wajen mai gari ya ƙara mutumin.
Bayan wannan jawabai duka, lalle kafin a kawo ƙarshen wannan babban taron, inda aka karanta fatiya, aka roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES, kuma da fatan Allah Ubangiji ya sauko mu da damana mai albarka.
A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar na Damagaram ne aka yi bikin karɓar tallafin nan tare da hukumomin bariki da na gargajiya. Mashawarcin shugaban ƙasar Nijar Mohamed Ali Danfeti, wanda ya kai riguna domin tallafa ma jami'an tsaron 'yan sanda na kan hanya da ake kira da su police circulation, da riguna da suke ɗora bisa kan kayansu da ake kira da su gilet. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokiyar aikin tamu daga Damagaram, Hauwa Ali da ƙarin haske.
Domin tahiyar da ayyukansu kamar yadda ya kamata, musamman ma ma'aikatar jiha ta 'yan sanda ɓangaren police circulation. Mashawarcin nan na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Sule, wanda aka yi sani da sunan Ɗan Feti, a gaban wato hukumomi na bariki da na gargajiya na jihar Damagaram, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram, ya ba da wasu riguna da ake ɗora a saman kaya da ake ce ma gilet, wanda yawansu ya kai 20, domin a hannanta ma police circulation su samu su yi aikinsu kamar yadda ya kamata.
Dalilin wannan taro, mun duba mun gani yadda magabata ke ƙoƙari da jami'an tsaro FDS. Muka gani ya dace da kowane irin ƙoƙari ne 'yan ƙasa su kama, mu zan taimaka musu bisa kan ƙoƙari da suke ta yi cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Kowa yana gani dare da rana Yanda Allah yake ba mu nasara bisa kan maƙiyanmu, sai mu ce alhamdulillah, muna kuma ƙara yi ma Allah subhanahu wataala godiya bisa kan ƙoƙari da FDS kin mu suke duka magabatan tare da na AES gabaki ɗaya, Allah musu albarka. Saboda haka muke ƙara jan hankali ga dukkanin masu hannu da shuni, ga dukkanin iya ƙoƙarin da gare ka wanda ka san zaka iya yi a cikin rayuwarka ta ɗan ƙasar Nijar. Mu yi ƙoƙarin yanda za mu yi mu agaza musu, mu ƙara taimaka musu, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa kan ƙoƙarin da suke.
A yayin da yake karɓar wa'innan kaya, mai girma gwamnan jihar Damagaram da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ya jinjina ma Muhammad Sule Dan Fiti game da irin jan ƙoƙarin da yake yi a kowane lokaci a wannan jiha ta Damagaram, tare da kira ga sauran al'umma na su yi koyi da shi.
A cikin yawonta da can kasuwannin ƙauye, Maryama Lawali a wannan karon kuma ta leƙa ne a yankin na Bela wanda yake a cikin yankin na Gaya domin ganin yadda saye da saisuwa yake, musamman ma a wannan yankin na Bela. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Maryama Lawali.
Tun daga babban birnin Yamai zuwa nan Bela muna tare da tazarar kilomita 220. Daga birnin Dosso zuwa nan Bela, kafin ka shiga a wato garin Gaya, ko na ce birnin Gaya, kilomita 82. A sha kallo lafiya a tare da garin Bela.
A sunana da mai ruwan sanyi. Gaya ni cikin kasuwan Bela. Lemu hari, ruwan sanyi, gilasi, filamfi, kaɗe, gujiya, oriba, bulanga. Muna saida su. Albarka tubarikallah, na daɗe ina yin shi ko ina na ina yin amfanin shi wallahi. Tunda Baba Tiani ya hau, alhamdulillah, mun gode mishi. Muna murna wallahi. Godiya muka yi wallahi da sojawan duka, alhamdulillah. Abinci ya yi sauki, mu ma mai saida abinci na wallahi ya yi sauki. Ka gane, duk shekara wata rana muna saida abinci jika 30, amma kaga banan ga Allah ka muna saukin shi. Shinkafa da masara, masara dai da ni sauran dai abin da nika saidawa dai haci, gero kwanakin ga dai ya sabka, amma mun saida jika 22 da uku ma mun saida.
Ni sunana Maryam. Daga nan ƙauyen Bela ga nan na zo kasuwanci kasuwar Bela. Ina sai da shinkafa, ina sai da shinkafa ta noman hannu, ina sai da garin kwaki. Ina cin unhwanin ta ƙwarai da gaskiya. Kasuwar Una nake zuwa sayan ta don su adda fadama, mu nan ba mu da fadama. Bela ba mu da fadama, amma Una akwai fadama. Su suke noman rani, suna yi. Akwai masu siye ga sako su niƙa, mu kuma mu tai mu saye kilo kilo. Kilon shinkafa abun da muke saida mu siyo dala 60, mu kuma mu saida dala 80. Garin rogo kwaci muna saida tiya dala 100, muna saida ta dala 80. Wallahi ya yi muna taimako da yawa tunda ya sabke farashin abinci, da abinci yana da tsada, yanzu kuma abinci ya taho da sauƙi. Ya dinga mu ya yi muna taimako ƙwarai da gaskiya tunda abinci ya sabko.
Ni sunana Masaudu Abdu daga Focora kusa ga Tanda. Na kawo gyada ne ina son saida. Wajen mu buhu gyada wanda ba kwalle ba, 4,000 ba jikka 4,000. Haka ne muna siya su. Wanga tongolo muna saida 130 30. Wanga muna saida jikka 2, in mutum yake a raga musu, yana raga musu dala 20. Wanga mu muna saida su dala 65. Ni da kaina yanzu gona na ya fara diya. Mini shiyan abin nan Gaya dai, shiyan Tanda ne ya yi kowa gyada. Inda aka ce gyada ne, shiyan Tanda ya yi ko ina. Abin da shugaban kasan Cani ya rage ranan da ya hau, dawa da gero, alhamdulillah, wanga kai mun gode Allah. Kuma taki mu ya fara kawo shi, wallahi alhamdulillah. Shinkafa dai ne da muna ga noman shi kai. Shi ko dole muna rage noman shi tunda dai muna da fadama, babban fadama. Shinkafa mu shi ma ya rage.
Sunana Jamila. Na hito Malgoru, na to Bela sai da mai. Ƙaramin bido 120 muna sai da babba jikka 6, jarka 6,000 bara jikka guda. Ba bai da ba don kasuwanci ko wani da irin sayayya ko ba gaskiya wallahi. Kuma yanzu kaya sun yi tsada, muna son da Allah ya muna sauƙi. Litar 25 muna sai da jikka 30, 31 don muna sai da. Wace kwantalera muna sai da 30 ba biyu, muna sai da 30 ba ɗaya. Wallahi gaskiya mu Cani ya birge mu. Saboda wa'yanga mutane da ke ga damuwar mu mazaje yake na hina tura suna mana agaji ko ba gaskiya ba. Don ko sun shiga yaƙi wallahi su ga cin nasara. Wallahi Cani hina ga muna fama sosai wallahi. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu duka gaba ɗaya. Ko ɓangaren abinci wallahi akwai sauƙi dan bana babu yunwa wallahi. Wallahi Allah ya ka sauƙi.
Daga Tanagai na zo cin kasuwar Bela, wake nake saidawa. Waken na kwata-kwata ne, kwamin kin Gaya. O, da can ake noma shi, mu ma muke sayan shi. O, mu zo kasuwa mu saida. To na jima ciki saboda gaskiya ni ma na gade ta na. Sakon wake lokacin muna saye 7,000, jika 35. Muna sayan shi farkon fitowan shi, yanzu kuma da kowa ya hidda ya yi sauƙi, ya komo 30 da 500. Tiya wagga muna saida ta 300, wagga jika da 50. Sauƙi kowane iri sai in ce na abin gane sauƙi, mu dai babu kala wanda ba mu ga sauƙi ba, fi sabilillahi. Saboda ɓangaren abinci mun ga sauƙi, ɓangaren tsaro mun ga sauƙi, ɓangaren kula da lahiya mun ga sauƙi, ko ba gaskiya ba? Kenan mu ga tsaro na shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani sai mu ce Allah ya ƙaro ƙarfin gwiwa da kuzari cikin shi. Ba mu da renuwa cikin tsaron shi, fi sabilillahi. Kullum sallah mun kai muna hamdala, muna roƙo Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa cikin wannan tsaron da yake yi.
Wagga kasuwa da na taho Tela. Bela da Tela wajen Malgoru. Sana'a ta duk ko babu ta komi ta shinkafa ta. Kuma shinkafa Tchiani, kuma kasuwa duk inda na tai. Wagga tiyar shinkafa muna saishe ta jikka da 20. Wagga ko muna saishe ta jikka guda. Wallahi ya birge ni ƙwarai. Godiya na gaisuwan alheri na wa Tchiani. Allah shi mai buɗe. Ya ma al'umma komi. Kuma mun gode ma Tchiani. Dan yanzu ai muna wui. Amma mun gode. Allah wa Tchiani albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma Allah shi mai buɗe. Allah shi mai fatahi. Allah ya aza shi bisa kan maƙiyanmu.
Daga Najeriya na zo kambacin kasuwar Bela. Lemu nake saida. To sako 5 dai na kawo yau. Sako 4,000 na muna saisai, jika 20. Alhamdulillah, wallahi ciki muke ci. Na jima, zan yi shekara 20 ciki. Sati muna cin kasuwar Bela. A matsayina na 'yan Najeriya, abin da yake burge ni ga mutanen Nijar, suna da tarban baƙi, suna son mutane. To shi ke burge ni ga mutanen Nijar. Matsayina na 'yan Najeriya, abin da shugaban ƙasa Nijar Tchiani ya yi yake burge ni, irin tsaron da yake badawa. Gaskiya muna jin daɗi sosai. Saboda duk inda za mu gitta muna ganin ma'aikata. Yanzu haka nan cikin Bela akwai ma'aikata suna nan suna yawo suna tsaron mu. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi.
Da Sancan Tela na zo Bela cin kasuwa. Kankana. So ana yankin 20, ana yankin 10. To ni abin da ya birge ni dai hukun ƙasa. Tsarin ƙasa da ake yi shi ya burga ni sosai. Kuma muna son a ƙara sosai. Mu sai ya burga mu sosai cikin ƙasa. A tsare mana ƙasar nan sosai don akwai miyagun mutane. Muna ma shugaban ƙasa Tchiani fatan alheri, in Allah yarda. Kuma mun goya mai baya 100 bisa 100.
Ni sunana Shaibu Adamu Kawara Gohe. Ina roƙo fatar da nike yi wannan damana mai albarka. Ubangiji sarkin sarauta Allah ka nuna muna ita, mu gama lafiya da tsakanin manoma da makiyaya. Mu gama lafiya da wanda ke tada muna hankali ƙasa. Lambaɗa mu duk babu kwancin hankali. Sannan al'umma na zuwa daji, wani tsoro zai hana mai noma. Ka nomi gonarka, ka yi shibka. Ka ga ɗan uwanka ya sheƙa, kai ma baka tsayawa, gudu za ka yi. Ka kai sanka gona, ka tare kana cikin noma, an taho an kame. Sannan kuma gida ba a bar shi ba. An biyo dare an amshe. To kenan ina roƙo ga girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, abin da kake muna, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka, kuma Allah ya girmama ka, kuma Allah ya baka wadata ta ƙasa, ka tsaye da ƙasar ka wuri guda. Kuma sojoji na ga ƙoƙari, sojoji suna ƙoƙari, suna shiga daji. Al'umma ta in ta yawa, ɗan adam mugu ya yawa. Kai soja ya kware ba ka san inda ya laɓe ba. Sai ka ji ko soja ya tai, wanda ya mugunta ya tahi, soja ya biyo ta baya, a aza shi shiga ne ci. Ka gani ba ta yiwuwa. Kuma muna roƙon Allah abin da ya sa duk wani mugun ɗa, Allah ka sa a cika da shi, a kama shi, ƙasar mu ta zama lahiya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka mana bisa kan na'urori daban-daban, Malam Bubakar Sharumai ne wadda ta haɗa muna rahoton, ita ake kira da ita Safiya Ibrahim. Wanda ya shirya na gabatar shine Abdurrahman Sidi. Ni Fatu Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi. Sai idan mai kowa mai komi ya yadda inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'assalam, huta lahiya.